Shugabannin ƙasashen duniya sun yi alƙawarin haɗa hannu don tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a Siriya. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya yi kiran tsagaita wuta a Ukraine tare da fara tattauna shirin zaman lafiya. Australia da Nauru sun ci yarjejeniyar tsaro mai muhimmanci a yankin Pacific. Shugabannin ƙasashen duniya sun yi alƙawarin haɗa hannu don tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da kwanciyar hankali a Siriya da makwabtanta a yankin bayan da 'yan tawaye masu kishin Islama suka hamɓar da gwamnatin Bashar al-Assad. Moscow, babbar aminiyar Assad, ta ce sojojin Rasha da ke Siriya suna cikin shirin kota kwana. Sai dai ta ce 'yan tawayen sun tabbatar musu da tsaron sansanoninsu a ƙasar. Ƙasashen wato fadar gwamnatin China a Beijing ta ce tana bi sau da ƙafa abin da ke faruwa a Siriya tare da fatan dawowar zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar, a cewar ma'aikatar harkokin wajen China. Ma'aikatar harkokin wajen Iran a nata ɓangaren ta ce tana fatan ci gaba da dangantakar aminci da abotaka da Siriya. Ta ce za ta yi aiki da hanyoyi da suka dace bisa halayyar da waɗanda za su ja ragamar Damascus suka nuna. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya ce ƙasarsa wadda ta taimaka wa 'yan tawaye a Siriya za ta taimaka wa ƙasar shawo kan matsaloli da kuma haɗin kan ƙasar tare da tabbatar da tsaro. Kafofin yaɗa labaran Rasha sun tabbatar da cewa hambararren shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad ya isa birnin Moscow tare da iyalansa. Kafar yaɗa labaran ta Rasha TASS ta rawaito cewa Rasha ta ba su mafaka ne bisa dalilai na jin kai. A halin da ake ciki kuma, Rasha ta yi kiran taron kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Litinin domin tattauna halin da ake ciki a Siriya bayan da 'yan tawaye suka kifar da gwamnatin Assad. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Kiev na buƙatar zaman lafiya mai ɗorewa domin kare kanta daga Rasha. Ya bayyana hakan ne bayan tattaunawa a Paris da zababben shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya gargaɗin cewa mai yiwuwa Amurka ta rage tallafi ga Ukraine. Tun da farko Trump ya bayyana cewa Zelensky na muradin ganin an cimma maslaha, a saboda haka ya kiran tsage tuta nan take domin fara tattaunawa. Shugabannin biyu sun kuma gana da shugaban Faransa Emmanuel Macron a fadar Elysee. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Australia da Nauru sun sanar da cimma wata yarjejeniyar tsaro mai mahimmanci a yau Litinin, a wani mataki da ake gani babban yunkuri ne na Canberra na daƙile tasirin China a yankin Pacific. Yarjejeniyar za ta samarwa ƙaramin tsibirin na yankin Pacific dalar Australia miliyan 100, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 64 ga kasafin kuɗinta kai tsaye har tsawon shekaru 5. Prime Minister Australia Anthony Albanese a taron haɗaka na manema labarai da ya gudanar tare da shugaban Nauru David Adeang ya ce wannan muhimmin lamari ne na tsaro da zai ƙarfafa yankin Pacific. A nata ɓangaren, yarjejeniyar ta buƙaci Nauru ta fara tuntuɓar Australia kafin ta sanya hannu akan duk wata yarjejeniya ta tsaro, wato tsaron gabar teku da kowace ƙasa. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso ya naɗa tsohon ministan sadarwa Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo a matsayin sabon prime minister. Naɗin ya zo kwana guda bayan da shugaban mulkin sojin ƙasar Captain Ibrahim Traore ya sallami tsohon prime minister Apollinaire Joachim Kyelem da kuma rusa gwamnatin. Babu wani dalili da aka bayar na sallamarsa. Tambela ya jagoranci gwamnatoci uku tun bayan da Traore ya karɓi ragaman mulki a juyin mulkin 2022. Tsohon shugaban Ghana John Dramani Mahama na shirin ɗarewa karagar mulki bayan lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar. Mataimakin shugaban ƙasar Mahamudu Bawumia a jiya ya amince da shan kaye a zaɓen da 'yan ƙasar suka nuna rashin jin daɗi da yadda gwamnatin ta gudanar da harkokin tattalin arziki. Tun gabanin bayyana sakamakon, Bawumia ya shaida wa manema labarai cewa ya kira John Mahama ya taya shi murnar nasarar da ya samu ta lashe zaɓe. To baki ɗaya ƙarshen labaran duniya kenan, sai kuma rahotanni da muke ɗauke da su.
DW harkokin yau.
Harkokin namu na yau za a ji halin da ake ciki a Syria bayan da 'yan tawaye suka kifar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Kana za a ji cewa a wato ƙasar Kamaru wani jagoran addini ya za soki lamirin gwamnatin, lamarin da ke jan hankali da kuma ra'ayoyin jama'a. To ma za mu fara ne da rahoton halin da ake ciki a Syria, inda 'yan tawaye suka hambar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Daga birnin Alkahira, wakilinmu Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Yadda dubu dubata mutane ke ta murna kenan na fusgo mutum mutumin shugaba Assad da aka kafa shi a tsakiyar shataletalen dandalin Umayyin wanda ke tsakiyar fadar mulkin ƙasar Damascus, lamarin da ke alamanta kawo ƙarshen mulkinsa na kama karya da ya shafe fiye da shekaru 30 yana gasawa 'yan ƙasar ta Siriya aya a hannu. Tun a daren jiya ne dai ƙasar Rasha ta sanar da cewa tsigaggen shugaban Assad ya isa fadar mulkin ta birnin Moscow shi da iyalansa, zai kuma zauna a can a matsayinsa na mai samun mafaka. Jagoran 'yan tawayen Ahmad Ashar, wanda a da ake wa laƙabi da Abu Muhammad Julani, ya ce a yayin huɗubar da ya gabatar gaban dubu dubatan mutane a masallacin Bani Umayya mai ɗimbin tarihi da ke tsakiyar birnin Damascus, ya ce za su kafa gwamnatin da za ta tabbatar da manufofin juyin juyi halin da aka yi a shekarar 2011, waɗanda suka ƙunshi 'yanci da abinci da mutunci da adalci. Yana mai ƙara jaddada cewa hukunta shugaba Assad kan manyan laifukan yaƙin da ya tafka a ƙasar na ɗaya daga cikin muhimman batutuwan da za su sa gaba. Tuni dai gamayyar 'yan tawayen ta ba wa firaministan da shugaba Assad ɗin ya naɗa, Muhammad Aljalali, umarnin ci gaba da riƙon ƙwarya har sai abin da hali ya yi. A hannu guda, ƙasashen duniya na ci gaba da mai da martani kan faɗuwar gwamnatin ta Assad da kuma faɗawar madafan ikon kan hannun 'yan tawayen da ƙungiyar Hay'at Tahrir Sham ke jagoranta, ƙungiyar da Amurka ta sanya ta cikin 'yan ta'adda. A yayin da Amurkan kanta ke cewa a shirye take ta cire ƙungiyar daga jerin 'yan ta'addan, muddin ƙungiyar za ta ci gaba da matakan sasantawar da ta ɗauko yi da 'yan ƙasar da kuma nisan tarzoma don cimma muradunta na siyasa. Ita kuwa ƙasar Rasha, wacce ake zarginta da yayewa shugaba Assad baya, cewa ta yi tana fatan 'yan tawayen za su ɗinke ɓarakar da aka samu tsakanin 'yan ƙasar don tabbatar da ganin ƙasar ta Siriya ta ci gaba da zama ƙasa mai 'yanci dunkulalliya. A yayin da ita kuma ƙasar Iran da ke zama babbar ƙawar Bashar al-Assad a yankin ke cewa a shirye take ta yi aiki tare da sabbin shugabannin na Siriya don tabbatar da dunkulewar ƙasar da kuma tsaro da ci gaban yankin. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alkahiran Masar.
To daga birnin Alkahira na Masar sai kuma birnin Accra na ƙasar Ghana, inda har yanzu a hukumance hukumar zaɓe ba ta bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar ba a ƙarshen mako. Ko da yake a yanzu haka ana bayyana cewa jagoran 'yan adawa John Mahama shi ya samu nasara bayan da abokin karawarsa, mataimakin shugaban ƙasa mai barin gado Mahamudu Bawumia, ya amince da shan kaye. Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana da ƙarin bayani.
A fitowar fari da shugabar hukumar zaɓen Ghana EC Jean Mensa da aka sa ran za ta yi ambaton mai galaba a zaɓen a hukumance, kuma ɗayan hannu jam'iyyar NDC da aka ambaci ɗan takararta matsayin wanda ya galaba a zaɓen ke zumo ɗin ganin ta faru ta ƙare, roƙa dai shugabar EC ta yi.
It was important to allay the fears and the anxieties of citizens.
Yana da mahimmanci mu kawar da wasu shakku da damuwa na al'umma. Hukuma dai ta ƙudiri aniya kuma za ta kiyaye muradun jama'a yadda suka bayyana a zaɓen. Yana da mahimmanci mu yi taka tsantsan wajen samar da sakamakon a matakin ƙasa.
The results at the national level.
A yayin da jami'an sa ido a zaɓen na ƙasa da ƙasa suka nuna gamsuwa da tsarin da zaɓukan suka gudana, ko da ke da dama daga ciki ne ke nuna ra'ayin so samu da ba a maimaita asarar rayuka a zaɓen ba kamar a shekarar 2020. Jakadiyar Amurka Evelyn Virginia Palmer na daga cikin jami'an shaidar wannan zaɓe.
Any loss of life is a loss of life too many.
Ta ce duk asarar rai ba shi da kaɗan Idan kana son gamsasshen tsaro da zama lafiya, kamata ya a ce al'umma ta more 'yancinta ba tare da tsawwalawa ba. Na ji matuƙar takaicin asarar rayukan nan, kazalika ina fatar hukumomi su tsaftata bincike kuma adalci zai wanzu da gaggawa.
Thorough investigations and that justice will be swift.
Bata tsaya a nan ba, inda ta ci gaba da bayyana cewa
We've spoken with the Attorney General about the ongoing
mun zanta da Attorney General akan shari'un da ake yi dangane da mace-macen na shekarar 2020, kuma dai na shawarci ma'aikatar shari'a da Attorney General da su bayyana hukunci a fili domin gamsar da al'umma adalci ya wanzu.
So that the public is assured that there is no impunity.
Su kuwa jama'a da ya kosawar su na zaman jira ce ta fara bayyana.
Kuna jira sai an kira sannan ku kwanta ko dai ya?
Ba ya kwanta, ba lokacin kwana. Kamar da aka ce gari yayi zafi, gari yayi zafi da ciki ba ne ba ya kwana. To yau Allah ya kawo mu da sai yasa zuwa gobe mun gyara an yi kwana mu mu rage ta mu ta zuwa kasa. So muna nan.
Za ku zauna nan har ya waye?
Nan ga gari ya waye, sai ta declare.
Mun fara kosa don to ya kamata dai ta fito ta yi magana, kowa ya san inda ya dusa, duniya kowa ya san NDC suka ci, ya kamata a ce dai ta fito ta yi magana.
An ce mu jira a ga wanda ya ci, amma mu dai mun san NDC suka ci. Mun gaji da jira, gashi mun zauna saboda ita. Na zauna ina shago da buga ƙarfe 2, ina zaune ina jira.
A yankin Savannah da ke arewacin Ghana, hukumar 'yan sanda ta yi kame waɗanda ake zargi da tada tarzoma a ofishin hukumar zaɓe a can ɗin da lalata akwatunan zaɓe da garkame 'yan jarida a ɗakin tattara sakamako. A nan Accra, jam'iyyar NDC ta ci a Dome Kwabenya da ke zama mazaɓa mafi girma a ƙasar, kuma sakamakon zaɓukan na wucin gadi da ke nunin jam'iyyar NPP na iya fuskantar shan kayi a zaɓukan mafi muni tun daga shekarar 1996. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To daga siyasar Ghana sai kuma siyasar Najeriya, inda siyasar jihohin Borno da Yobe suka sha bamban da na sauran jihohin ƙasar sakamakon yadda ba a jin aman jam'iyyun adawa, musamman a kafafen yaɗa labarai. To sai dai jam'iyyun adawar a waɗannan jihohi sun ce suna yin adawa, sai dai ba sa samun haɗin kai daga kafofin yaɗa labaran jihohin. Wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Tarihi ya nuna cewa tun tsohuwar jihar Borno ba a taɓa samun wata jam'iyyar adawa da ta kada gwamnati mai ci a jihar ba, kuma har yanzu haka lamarin yake a siyasar jihohin Borno da Yobe. Sai dai hakan bai nuna cewa 'yan adawar ba sa samun kujeru na majalisun jihohi da na tarayya ba. Jam'iyyun adawa a wannan jihohi na ba da uzuri da irin magudi da ake yi lokacin zaɓuka da amfani da jami'an tsaro domin tursasawa mutane bin abin da gwamnati mai ci ta tsara da ma rashin samun haɗin kai daga kafafen yada labarai. Honorable Yakubu Shehu Damagum shine shugaban jam'iyyar adawa ta NNPP na jihar Yobe.
Ana nan da adawa. Dan yanzu hakan nan ka je ka duba TikTok nawa, akwai maganganun da na yi akan adalci da abin da ya dace gwamnati ta yi. Shi ko daman dan adawa ba faɗa yake da gwamnati ba. Shi yana magana ne akan a gyara abin da aka yi kuskure a kansa, kuma dan kowa ya mora, kowa ya ci ribarsa. Kuma na mai ta adawa za ka fara ta ne ko kai ka yi ta ka ci ribarta, ko ka bari wasu su ci ribarta.
A cewar Alhaji Zanna Gaddama Mustapha, shugaban jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Borno, duk yadda suka so su fito da muryoyinsu ba sa samun haɗin kan kafafen yada labarai.
Akwai lokacin da gidan rediyo suka mini interview, na biya kuɗi na je na yi, suka ce ba zai yiwu su sa ba, in sun sa za a kore su a aiki, sai dai su dawo min da kuɗi na. Sai muka haƙura muka koma yawanci social media.
To sai dai wasu 'yan jam'iyyun adawar kamar Malam Adamu Dan Borno na ganin akwai rashin haɗin kai tsakaninsu, kuma shine ke hana musu rawar gaban hantsi.
Akwai rarrabuwan kai a cikin gida a jama'iyyar. Abu na biyu kuma, akwai matsala da muka samu kanmu a cikin na insecurity Boko Haram. Babu hanyar da zaka tafi ka je Kala Balge ka je ka ce zaka kawo ƙuri'ar PDP, ko ka je Guzamala, ko ka je Abadam. Wannan abun yana daga cikin abin da ya dawo da jama'iyyar adawa baya, ba ma wai jama'iyyar PDP kaɗai ba, duk jama'iyyun adawa.
Amma fahimtar masu sharhi kan harkokin siyasa ya sha bamban da abin da 'yan jam'iyyun adawan suke faɗi. Ga misali, wasu kamar Malam Hassan Aliyu na ganin
har yanzu akwai yunwar wayewa ta siyasa, har yanzu ba su san siyasa ra'ayi ba ne. Akasarin mutanen Borno da Yobe za ka samu suna jira ne wani ya yi musu ra'ayi. Da zarar an ce a ai siyasa su wane ce, to wane ya tafi da ra'ayinsu, sai su raja a su yi can.
Shi kuma Comrade Ibrahim Gwamna Mishalize, wani ɗan shekara 70 da ya san siyasar jihar Borno, na ganin kwaɗayi ne da al'adantar da siyasa ya sa 'yan adawar ba sa taɓuka komai.
In kai ba kana fatin gwamnati ba, gwamnati ba ta san da kai ba, babu kwangila ba za a yi da kai ba.
Da wannan hali da ake ciki, masu ruwa da tsaki a harkokin Siyasa na ganin zai yi wuya a samu sauyi matuƙar 'yan adawar ba su gyara kurakurai da kuma biyo gwamnati mai ci da ake zargin wasu 'yan adawar na yi ba. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Ta masauraro, waɗannan rahotanni suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma za mu nufi ƙasar Kamaru, inda a Kamarun caccakar da gwamnatin ƙasar, wato ta da limamin cocin Katolika Samuel Kleda ya yi, ya tada hankali na 'yan ƙasar da ma 'yan siyasa da kuma malaman addinai kan rashin mutunta demokuraɗiyya a lokacin zaɓe, lamarin da kan bar baya da ƙura. Wakilin Zakar Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban limamin cocin Katolika a Duwala, Archbishop Samuel Kleda, ya cacaki gwamnatin Kamaru kan tsarin zaɓen ƙasar, wanda ya ce an tsara shi ne don baiwa shugaba mai ci damar ci gaba da yin kanne-kanne kan madafun iko, yana mai cewa akwai buƙatar gyara idan dai demokradiyya ake so.
Avant même d'organiser, n'est-ce pas, d'aller au vote, on connaît déjà ceux qui vont gagner.
A nan Kamaru, kamar da muka sani, kafin a je zaɓe an san wanda zai lashe, hakan ba demokradiyya ba ce, kawai suna ce.
Non, c'est pas de la démocratie. La démocratie au Cameroun, elle existe de nom, mais en réalité, elle n'existe pas.
Wannan na zuwa ne daidai da lokacin da zaɓen ƙasar ke karatowa, kuma shugaba Paul Biya mai shekaru 91, wanda ya shafe shekaru sama da 40 kan karagar mulki, yana takara. Ko da kuwa fitowar limamin cocin Katolikan ɗin bai daɗaɗawa wasu 'yan siyasa na ɓangaren jam'iyya mai mulki rai ba, kamar Muhammad Waziri, mataimakin magajin Yawunde na biyu, ya ce.
Ba shi ba ne na farko yin wannan magana, duk 'yan adawa su suna irin waɗannan maganganun in to wannan a cikin rayuwar demokrasiya kamar da Kamaru take ciki hakan nan ba abun mamaki ba ne, hakan nan abin da demokrasiya ta gada kenan.
Ba karon farko ba ne da Samuel Kleda yake fitowa na cacakar tsarin shirya zaɓen shugaban ƙasa a Kamaru, kuma kawo yanzu babu abin da ya sauya. To sai dai wannan karon kuwa jama'a sun fito sosai domin rijistar katin zaɓe wanda zai ba su damar zaɓen wanda zai jagoranci ƙasa na tsawon shekaru masu zuwa. Shi kuwa Alhaji Labaran Bagobe, ɗan jarida mai nazari kan harkokin siyasa a Kamaru, ya ce.
Bana mantawa kwanakin baya ya fito ya yi magana ƙwarara akan wahalar da 'yan ƙasa suke ciki a yanzu. Saboda haka mu muna ganin sa a matsayin malamin addini, ya taka rawar gani. Yana da wuya a nan ƙasar mutum ya fito ƙwarara ya faɗi laifin gwamnati. Kowa zan ce an zama 'yan amshin shata.
Amfanin 'yan siyasa a Kamaru shine na rarraba kan al'umma maimakon haɗa kansu, duba da musgunawa da suke fama da ita daga mahukuntan ƙasar, lamarin da ya jefa wasu yankunan ƙasar cikin tashin hankali, in ji limamin cocin. Sheikh Abubakar Labaran Daura, malamin addinin Musulunci a Duwala, ya ce wajibi ne akan shugabanni su fito su yi Allah wadai da abin da ake yi da ba daidai ba.
Wannan gaskiya wajibi ne akan shugabanni su fito su yi Allah wadai da abin da suka gani cewa cin zarafin ɗan adam ne, wato take haƙƙin ɗan adam ne. To game da zaɓe, dole ne zaɓen ɗin a tabbatar da adalci. Wannan ba faɗa ba ne ake ko don ana sukan gwamnati ko wani abu, a adalci wajibi ne.
Yan adawa a kowane zaɓe a Kamaru na shigar da ƙorafe-ƙorafe gaban kotun tsarin mulki kan kurakuren da ake samu yayin zaɓe, sai dai kotun da 'yan adawa ke zargi da yin zamba na fatali da ƙorafe-ƙorafen da suka shigar gabanta a lokuta da dama. Zakari Sadu, DW sashin Hausa, daga Duwala, Kamaru.
A karan farko wata ƙasa daga nahiyar Afirka ta karɓi shugabancin ƙungiyar G20 ta ƙasashe masu cigaban masana'antu. Ana ganin dai hakan a matsayin shugabancin ƙungiyar ta Afirka, amma samun nasara zai wuya, kamar da za a ji cikin rahoton Suleiman Babayo.
A ranar 1 ga wannan wata na Disamba, ƙasar ta Afirka ta Kudu ta ɗauki shugabancin ƙungiyar G20 na ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki na duniya na shekara guda da ake karɓa-karɓa tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar. Baya ga ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki na duniya, akwai kuma ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙungiyar Tarayyar Afirka da aka ƙara tun shekara ta 2023. Elizabeth Sidiropoulos, daraktan cibiyar kula da harkokin ƙasashen ƙetare ta Afirka ta Kudu, tana ganin lamuran da aka tattauna a tarukan baya za su yi tasiri lokacin taron ƙungiyar G20 da Afirka ta Kudu za ta ɗauki nauyi.
While this is a first African presidency, it really builds on many of the issues that the Indonesians, the Indians, and the Brazilians
Yayin da wannan ke zama karo na farko da wata ƙasa a nahiyar Afirka ta shugabanci ƙungiyar, akwai batutuwa da dama daga Indunusiya da Indiya gami da Brazil da aka tantance a matsayin abin da aka baiwa fifiko. Abubuwan suna da dangantaka da batutuwan da za a baiwa fifiko a Afirka.
identified as priorities.
Ƙarara yake akwai bambanci da yanayin na Afirka.
And many of these overlap with what are priorities for Africa.
Clearly, there'll be a distinct African flavor.
A watan Nuwamba na shekara mai zuwa ta 2025 ƙasar ta Afirka ta Kudu za ta karɓi baƙuncin taron ƙungiyar G20 da za a gudanar a birnin Johannesburg, kuma wanda zai zama na farko a nahiyar Afirka. Tuni shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar ta Afirka ta Kudu ya tabbatar da irin ƙalubalen da ake fuskanta lokacin da ƙasarsa ta ɗauki shugabancin ƙungiyar mai tasiri ta duniya.
South Africa's G20 presidency.